Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake yin registration da kuma activation da recharging a wannan sabon mining app ɗin mai kama da Alpha GPT, wanda kusan irinsu ɗaya. So duk wanda ya san Alpha GPT to zai gane wannan da wuri. So kamar yadda aka saba, za mu shiga nan wajen browser. Already daman mun je mun kwafo link ɗinmu da za mu yi amfani da shi. So gashi nan na taɓa da browser. So kawai sai kai pasting ɗin link ɗinka a nan gurin. Da ka pasting ɗinsa, kawai sai ka taɓa search ko kuma ka taɓa wannan arrow ɗin mai kama da go. So gashi nan sunan site ɗin nasu dpony.io. So kun ga gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So wannan shine ainihin sunan site ɗin nasu da kuma sunan coins ɗin nasu. So gashi nan za mu canza wato wallet ɗin mu connecting da Smart Chain BNB. So gashi nan na taɓa, gashi nan na yi searching, na canza network ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi connecting successful. So kun ga sunan coins ɗin nan Defoin. So ka tabbata cewar wallet address ɗinka ya yi appearing a nan, to shine ya connecting. In dai baka ga wallet ɗinka a nan ba, to bai connecting ba. So ga yadda ainihin fuskarsa ta farko take, wanda za ku ga ga farashin coins ɗin nasu, wanda coins ɗin nasu yana hauhawa ne, saboda farko yadda suka fara bai kai haka ba. Yanzu kun ga farashin jiya shine nan gurin, sannan kuma farashin yau gashi a nan. To in kuka duba za ku ga bambancin ya ƙara tashi akan jiya. So a nan gurin in ka yi ƙasa a nan za ka ga referral code ɗinka da referral link ɗinka. Sai kuma nan gurin, shi kuma nan gurin wajen shine wajen kamar packet packet ɗin nasu, wanda za ku ga akwai na farko wanda shi sunansa BTC Liquidity Pool, gashi nan 3 times ne. Sai kuma gashi nan 10 times za ka yi arbitrage. Sai kuma daily income ɗinka za ka samu 4.5. Sai kuma total income ɗinka, abinda za ka samu gaba ɗaya. So za ku ga a kan coins ɗin suke farashi, wato coins za su dinga baka. So in kana son sa, kawai sai ka taɓa wajen inject. Gashi nan $25 ne ake purchasing ɗinsa. So shine na farko kenan. Sai kuma na ƙasa shi kuma ETH $100, sai kuma BNB 300, duk dai ga su nan har zuwa wannan dot ɗin nan na ƙarshe. So mutum sai ya zaɓi wanda yake so. Kowanne za ka ga da farashinsa da abin da za ka samu. So nan gurin my liquidity ɗin, so already idan ka sai packet a nan za ka gan shi. So akwai wanda suke bayarwa wanda shine kamar zero a shine LTC liquidity, wanda ba sai mutum ya sa kuɗi ba, na kwana 3 ne. So bari mu activating ɗinsa kafin mu sa kuɗi. Gashi nan na taɓa start. So yadda ake yin receiving wannan coins ɗin, daman da ka taɓa start kawai sai ka zo nan sai ka ce one click to get, sai ka taɓa shi. Kun gani, work completed. To yanzu na riga na yi collecting ɗin coins ɗina na yau. Sai kuma 24 hours. So kun ga wannan start ɗin yanzu ba za ta dannu ba. So nan kuma in ka riga ka sai packet a nan za ka ga lokacin expiring ɗinsa. Kun gani, expired liquidity. So duk liquidity ɗin da ka siya a nan za ka zo ka ga wajen expired ɗinsa, wato time ɗin da zai expire. Nan kuma in kana da shi, kun ga yanzu ba mu siya ba, guda ɗayan nan ne da mu. So sai kuma abu na gaba da muka taɓa, waɗannan abubuwan na ƙasa su nake taɓawa. So sai kuma wannan shi kuma in ka taɓa a nan za ka zo ka ga inda za ka exchange na coins ɗin naka. So bari mu tafi wato nan gurin. So nan gurin kuma shine idan kana da mutane level level a ƙasanka, wato wajen affiliate marketing ne, ko in ce affiliate program, wato duk mutanen da ka yi rijista level 1, level 2, level 3 ɗinka har zuwa level 6, duka anan za ka ga mutum nawa ne a ƙarƙashinka a level level da kake da su. So sai kuma wajen profile. So wajen profile shine inda za ka ga balance ɗinka da kuma inda ake recharging da inda ake wato depositing kenan da withdraw. So a nan ɓangaren ne. So in kuka duba dai za ku ga duk kusan irin Alpha GPT ne. So ga yadda kun ga wannan shine wanda na taɓa start ɗin nan suka bani, DFN shine sunan coins ɗin nasu. So gashi nan sun bani guda huɗu na yau. To za su rinka bani guda huɗu guda huɗu har zuwa kwana 3. Kuma kun ga farashin nasa 0.0818 wani abu ne, ba yawa ne da shi ba. So yanzu abin da ya rage, bari mu je mu recharging. So yanzu bari mu dawo baya, sai mu zo mu kwafi wallet address ɗinmu, sai mu je mu turo USDT BEP20 da kuma BEP20 ɗin BNB kenan, sabida wato gas fee. So yanzu bari na kwafi wallet address ɗina, so in je na turo.
So kan bidiyon ya tsayi ne da na je na turo, kawai na riga na yi katse bidiyon ne, na je na turo. To yanzu na je na turo BNB ɗina da kuma USDT ɗina. Kun ga yanzu balance ɗina, kun ga na yi topping, kun ga da ba kuɗi a ciki. To yanzu gashi nan ina da kuɗi a ciki wanda already gashi nan na dawo ciki. So na taɓa wajen deposit ne ya kawo ni nan. So bari na taɓa nan gurin na canza network ɗin, saboda duk sanda ka fita ka dawo zai koma Ethereum network. Sai ka dawo ka taɓa shi, sai ka sa BNB. Gashi nan na sa BNB Smart Chain. Yanzu na yi connecting da BNB. So na gashi nan na taɓa. So yanzu zai kai ni inda zan sa confirm. Kun ga za a yi deducting ɗin 25 USDT ɗina. So gashi nan na saba. So kun gani, gashi nan za ku ga har notification ya fito a sama. So sharp sharp har ya riga ya yi. Gashi nan. So kun ga gashi nan, yawwa, wallet successful, gashi nan success. So yanzu mun riga mun yi depositing na 25 USDT, wanda gashi nan za ku ganta a nan gurin. Kun ga da 00 ne, to yanzu daga wallet address ɗina da nake da USDT, yanzu na riga na yi depositing. So yanzu bari mu taɓa nan gurin, sai mu shiga wajen siyan packet kenan. So kun ga gashi nan wannan liquidity ɗin, wannan mai 25, tunda mun sa 25, yanzu bari mu taɓa nan gurin inject. So gashi nan na taɓa, kun gani, gashi nan successful, injection successful. So yanzu na riga na yi purchasing ɗin wannan mai 25 USDT ɗin nan. So kun ga yanzu bari na je na yi wannan kenan. Kun ga balance ɗina ya tafi. Kun ga yanzu da na dawo wajen profile, kun ga bani da balance. So yanzu abin da ya rage min, zan je na yi wannan collecting ɗin na coins ɗin, tunda duk lokacin da ka siya sai ka zo nan ka taɓa mai liquidity ɗin nan. So a nan za ka ga liquidity ɗinka, sai ka je ka yi start. So kun ga daman na free ne na taɓa start ɗin. To yanzu wannan na kuɗi na ne da na sa $25 ɗin nan. So shi ma gashi nan zan taɓa start ɗin nan, sai na yi receiving wannan coins ɗin. So bayan ya kawo ni nan, kun ga gasu nan coins ɗin da zan receiving, kawai sai na taɓa one click to get. Gashi nan na taɓa one click to get ɗin nan, gashi nan work completed. Shikenan, na riga na gama task ɗina. So kun ga yanzu ina da 8.60 na coins ɗinsu, wanda kun ga ɗazu da na yi na free da suka bani, sun bani 4, yanzu kuma sun bani 4.6. So yanzu kullum zan zo na rinka receiving ɗin wannan coins ɗin har zuwa wannan validity ɗin da kuka gani. So yanda ake exchanging ɗin, in kana so ka yi withdraw, so nan za ka zo ka sa amount ɗin da kake da shi na coins ɗinka, sai ka taɓa exchange confirm, kawai sai su juya ma shi USDT. Kun ga amount ɗin da nake da wannan 8.6 ɗin, kun ga amount ɗinsa a USDT. So yanzu sai na tara tukunna ya kai $4, saboda a $4 ne minimum withdraw. So in ya kai na dala 4, kawai sai na yi withdraw ɗinsa, sai ya koma kan wallet ɗina. So gashi nan ba wani wahala ne da shi ba, musamman waɗanda suka yi Alpha GPT za su gane shi sosai. So yanzu mun riga mun gama komai. So yanzu kun ga gashi nan, za ku ga balance ɗina an riga an yi deducting ɗinsa. Yanzu BNB kawai nake da shi, amma wannan USDT ɗin guda 25 na riga na sa ta a cikin site ɗin can na mining. So yanzu abin da ya rage mun, kullum da rinka zuwa na ina wannan ɗin profit ɗina. Mun gode.